Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa an mayar da 'yan Najeriya 144 gida daga jamhuriyar Nijar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ce ta karɓi ƙarin rukunin 'yan Najeriya 144 waɗanda suka maƙale a jamhuriyar Nijar. Kodinetan hukumar a jihar Kano, Nuruddin Abdullahi, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake karɓar mutanen a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. 'Yan ciranin sun isa gida ne da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Ya ce an mayar da mutanen ne ƙarƙashin wani shiri na hukumar kula da masu ƙaura ta duniya daga Yamai, babban birnin Nijar. Mutanen dai sun haɗa da maza 106 da mata 16 da kuma yara 22. Nuruddin Abdullahi ya ce mutanen da aka dawo da su gida Najeriya sun fito ne daga sassa daban-daban na Najeriya, ciki har da Kano da Kaduna da Katsina da jihar Abia da kuma Sokoto da jihar Edo. A cewarsa, za a kuma a horar da mutanen kan sana'o'i daban-daban tare da ba su jari da yadda za su iya dogaro da kansu a cewarsa. Haka zalika, Kodinetan ya shawarci 'yan Najeriya su daina sa rayukansu cikin hatsari ta hanyar tafiye-tafiye da nufin samun ingantacciyar rayuwa a wasu ƙasashe, inda ya ce babu wurin da ya fi mahaifarsu Najeriya. Haka zalika, kamfanin dillancin labaran Najeriya na NAN ya rawaito cewa tsakanin watan Fabrairu zuwa Maris an dawo da 'yan Najeriya sama da 300 zuwa gida bayan sun maƙale a jamhuriyar Nijar lokacin da suke kan hanyar ƙetare Sahara zuwa sauran ƙasashen duniya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.